Iya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai zai zam damuwa gare mu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Ya wanda ya rayu babu farko, Ubangijin dukkanin halitta, ya ƙagi farko ya kai ta ƙarshe, abinda an kasa a fahimta, sannan ya sa so ciki na ruhi da ya ɗago dole ne a furta, ya sanya ƙauna cikin jikinmu ta wanda shi ne abin yabonmu, Muhammadan garkuwar halitta, albarkaci nashi mun ka samu.
To Rabbu kaiyo dubin salati ga wanda baka da madadinsa, kai halitta daban-daban kaf cikin mu babu kwatankwacinsa, baka karɓa ko kwaduban aiki sai inda ambatansa, to kuma matsa in sako sahabu, tunda dai na ji ba su aibu, har da shehunnai na ɗariƙun mutum da su ne garkuwar mu.
Sallama fari zana yi miki Fadima garkuwar halitta, ki bani soki daɗe ni ƙauna gami da hasken ki zana furta. Wata ƙasida na zo biyawa ki lamini ga ta zan karanta, ki karɓi alƙalamin da kanki, ki ce na'am a cikin isarki. Damuwa duka ta biya tun da ummakin shiga lamarinmu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Rayuwa ba ta saituwa dole Zara sai inda tallafin ku. Shirye shirin Rabbana da bayi ta gaske waye kwatankwacin ku. Garkuwar hallaka azima wa zan fi nesan da na sake ku. Ki bani dama in ƙara shimma a lamarin inda ɗo zalama. Kar ki ƙyale mu dukka motsi, ki ƙara ƙwaƙwata lokacinmu.
Shirye shirin Rabbana da bayi, ‘yar ma'aiki matar Aliyu, gaki waliya ‘yar waliyi, jinin waliyu matar waliyu. Kin ɗauki farko kin ɗauki ƙarshe, sanin ki sai dai a bar wahayi. A so masoyin ki ma rabo ne, ke kuwa ƙaunar ki arziki ne. Kada ki ƙyale mu Fadima tun da ke kaɗai ce arzikinmu.
‘Yan uwa me ake a nan ne, maza da mata suna ta shauki,
a lamarin sayyada ake yi.
Kawai ku ce mun na taka burki, sallama a gare ki daidai, ba kya rashin daidai a aiki. Suturar rayuwa muhibba, yabanki yanzu na ɗiga ɗan ba. Karki ƙyale mu, karki share mu, tun da ke ce uwa ubanmu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Ta gaske ba ta kama da wasa, ‘yar ma'aiki, ‘yar Khadija, in zan yabanki ina da hujja, wallahi ko kuma ban da hujja. To tun da aini rashi na hujja ya da ke nake takama a nisa, rayuwa ta gare ki fansa, ki ba mu so ki daɗe mu ƙauna, komai na nesa ya zo gare mu.
Kina gani sayyada maƙiyanki na shirin rusa masu sanki, kar ki bari hakan ta faru, tausayi ne kawai halinki. Muna ta ƙaunar ki sayyada, gashi zuciya na hana mu yaɗo, ki hana dan isar isarki, sannan kuma ki ba mu aiki. Ya zama aiki da lokacinmu, ya zama duna ki garkuwar mu.
Kuma yin taƙamar karatu ko in ce taƙamar ibada. Taƙama ta muke kaɗai ce a ya Nazira ki je ki shaida. Hadimai naki ne muke ayar zuwa gunki Mahamuda, dama akwai damuwa gare mu, santa ko wanda ke cikin mu, magani na take a sirri da martabar Mahin Zalamu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare
Hakikanin gaskiyar nufin rai, abin da ya so kawai ya samu, da mun ji halin ki tausayi ne, me za ya zam damuwa gare mu. Sun fari kin ka kawo, to gashi mu ma mun ka samu, ki ba mu ƙaunar ki Umma Zara, a ko da yaushe mu dinga shahara. Abuwan sayyada muna san ki, kar ki ƙyale a yau dare mu.
Ko iya haka Fatima Zara Isa na ga lamuninki. In kuɗi har suna da auki, ai ajiya ta su sai a banki. Ko yanzu na mutu ban da shakka, tun da dai Zara na yabe ki. Na tabbata za ki zo gare ni, ko zunubi suna nauni. In dai na kama ki za na tsira, imamiya matar imamu.
Kirawo ni kar ku neme ni lamarin da babu shehu, ko kun kirawo ni za na kauce in dai abun na ga babu shehu. Ta kamata wa Shehu Tijjani, na fito ne ciki na shehu, gefe akwai Shehu Gibrima mai yawa maganin zalama. Harazimi Shek Ati kusan kame koki ku ne uwa ubanmu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Ni dai kawai yanda na fahimta ke ce kawai manufar ɗariƙa. Wasu karatu suke a kanki, waɗansu ko na yi miki waƙa. Ai kiɗa kuma a samu lada sai ambaton Umma, babu shakka. Haramiya ta zamo halali da kin shigo zaujatul ga ali. Ku ne kuke umarni a ma har ga Allahu kalikinmu.
Me rage mana tun da mun zo gurin da kowa yake buƙata? Mu faɗi dukkan buƙatuwar mu, kowa ya roƙa a bashi mota da gida har da 'yan kuɗaɗe waɗanda kowan mu za ya huta. Mu yi hidima wacce babu ƙwauro, kowa cikin mu ya shirya taro. Mu gayyato 'yan uwa, abokai da sha'irai wanda sun kafi mu.
Mai nasara ƙara motsa ganga, batu ake yi na masu dashar. Wacce ta ɗau suna da siffa har hali na shi dukka samfar. Ya kirawo ta ma da rushi, mai magana to kaɗan ya ɗarɗar. Ina nufin dai ka saita murya, kar ka fusatar da madaniya. Mu masoyanki ne, mawaƙanki ne, kiyo lamuni gare mu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
So ya ci ƙarfi na ƙoƙari nawa, ya fasa min zuciyata, sai kalamai nake ta saƙa nake amayar da su gabinta. Fadima bani da buƙata sai dai guda wacce za na furta, ki sanya haske a zuciyata kuma ya zo min cikin fahimta. Abba ne mai son ma'aiki, roƙo nake ƙara haɗa kanmu.
Gaskiya ta nake bayani, Fadima Zara taimake ni. Mai mukami, yar mukami, yar ma'aiki, uwar Husaini. Fadima ta ishe mu komai, ba mu neman daɗin bayani. Taimaka Fadima mu ganki, ni guda ne a hadimanki. Cikin kasidar da makawa lakabi da suna ta ishe mu.
Mai ido shi za ya gane abin da ya ɓuya an makanta. Faɗi ma ƙara ƙarfafa ta ya zam da furcin ki za na furta. Ga jasadi da jiki a kullum suna ta neman daɗin kusanta. Da sai ya da ƙara tsarkake su kan nafsu ta matso gare su. Wanda ya so mu danki ya so mu, haka ma kuma maƙiyanmu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Zuwa da kai ya ɗaran masako shi ne ya sa na taho da kaina. Na zo na mimmiƙa gaisuwa ta da lafazin so irin na ƙauna. Abba suna na wane ni mai sayyada in kiya a gona. To kaga waƙar ga 'yar gida ce, kuma matsa ko na ce ku kauce. Zan yi rawa ta farin ciki wacce ke bakanta wa makiyanmu.
So ashe na saman ibada, a yanzu na yi nazari na gane wani sarki wani malam gashi ni kuma me yabo ne.
Ni ne matasa ake kira na Anas kwa suna na gaskiya ne, da so nake taƙama wallahi, na kwance shi za a ce ya tashi. Kin ji baitinki wanda na yi miki garkuwar mu har uba.
Rabuwar rai jiki da zafi tana da zafi wallahi Allah. Sayyada taimaka mu ganki tun kan idanu su fara kwalla. Cikin isa ta ki sayyada take yanzu sanna ta zan farilla.
Kai wani girman sai gwanar mu, sayyada ƙara haskaka mu, na matasa ko Abubakari
ni ne dai mai yabo ga ummu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Rayuwa a cikin ma'aiki wallahi sai dai Ummulo sai inda annabi ya yi yabe ta dukan halina ta babu muni. Yakan bayani cikin bayani a sanda ba za ta ba mu nuni, kawai mu kama ta ba kamar ta, ceton da za a yi da izininta. Ita ya ce kuma uwa ce abin da ke ƙara gwangwaje mu.
Isa Imam ne a ayari ya taho da niyyar yin yabanki. Tun a halin ƙuruciyata ni dai nake ji ana yabanki. Wadan na taso cikin isarki sai na jini ma ina yabanki. Damuwa ta ki kira ni ko kuma dai ki kallace ni. Amfanin rayuwa yabanki sai ya da ƙara tsarkake mu.
Wanda ya san daraja ta kiwo shine yake yin sayan ciyawa, wanda duk ya fi ya san kai ku lura za yi yawaita wawa. Binta ni dai ina a ceto naki ko rana ta tsayuwa, ga mai yabo ga abin yabansa, da na kira Fatima ki amsa. Ni Nazir ne ake kira na, Rogo shi ne nan garinmu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.
Nan muke so mu sanya aya, wannan kasida da muka shirya, sai ya da kare malamanmu, Shak Inusa garkuwarmu, har da Malam Ubaidi namu, haɗa da Malam Hamisu namu, Sharifu Nura farin cikinmu, da Shehu Mai Dutse na garin Rogo, za mu kulle shi irinmu, za mu kulle shi irinmu.
Ya Batula ta ishe mu, ran kiyama muna da Zara, mai za ya zam damuwa gare mu.